Sa maza rogawa. Allah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Yau da gobe dai ni ka kallo, yau da gobe kayan Allah. Ba mai gama da sai lila. Daure duna mai kayan gaba. Bi da mazan faɗa da gaba. Yaro bai haye ma da gaba da zaki. In saba. Kauce yaro, kauce, kauce ma azaba Allah. Lahira gari ba nisa, kura baki buɗe.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Farin Wata Shakallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Daga Gidan Dambe. Shiri ne wanda ke tattaunawa da shahararrun 'yan wasa, musamman na al'adun gargajiya wanda suka shafi harkar dambe. Za mu kawo muku wata babbar baƙuwa a cikin wannan shiri wadda ake kira da Hajiya Yusra Muhammad, wadda ake yi wa laƙabi da Murja Muhammad, wadda ita ce sarauniyar dambe ta Najeriya. A wannan karo za mu tattauna da ita domin jin ta bakinta game da yanda harkokin dambe suke da kuma irin jin dalilan da ya sa al'ummomi da dama sukan sa kansu harkoki na wasanni. Hajiya, barka da zuwa cikin wannan shirin.
To, alhamdulillah. Ina wa kowa fatan alkhairi da gayyata ta da aka yi a wannan guri. Na gode, bani da abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka da alkhairi. Eh to, ka san shi harkan dambe al'ada ne namu na Hausawa. Idan aka ce al'ada ne na Hausawa, kaga kayanmu ne na gargajiya. To ina matsayina na Bahaushiya mai Hausa wanda nake alfahari da kalmar Hausa. To kaga abin da ya ja ra'ayina kuma ina son al'ada ta, shi yasa na sa kaina da kallon wannan abun.
To za mu so mu ji tsawon wane lokaci kika fara shiga harkokin wasanni?
Eh to, gaskiya da fara kallon dambe a don zan iya cewa na kai kamar like more than 16 years to 17, saboda don tun lokacin ina makaranta.
Shekara sha shida zuwa 17.
Eh, shekara 16 zuwa 17 na fara kallon dambe.
Za mu so mu ji yanayin hulɗatayyar dambe da kuma irin al'ada da ta shigo da harkokin wasanni wanda suka shafi shi kanshi dambe.
To ni dai kallon dambe dai ka san wasa ne na nishaɗi. Wani abu ne da ake ce mishi na nishaɗi, kuma yanda na sake gaya maka a baya, al'adarmu ne na Hausawa. To tunda kayan nishaɗi ne, ni ya burge ni, ya bani sha'awa, kuma na saka kaina a ciki. Kuma ina jin daɗin yanda nake zuwa saboda yana cikin part of entertainment. A wurin nake entertainment kaina sosai.
To, da yawan al'ummomi sukan tsoraci 'yan dambe saboda wasu al'adu da suke yi. Akwai wani abu da ya taɓa ɓata miki rai a harkar dambe?
Eh to, ni gaskiya harkan dambe, kamar yadda na gaya maka, nishaɗi ne. Ni wani abu bai taɓa ɓata min rai a harkan dambe ba, saboda a duk lokacin da na je ta a cikin nishaɗi. Sai dai kuma ka san shi dambe yana nan kashi kashi. Akwai abin da ake ce mishi ɓangaren kudu, that is Kudawa kenan. Akwai kuma wanda ake ce musu ɓangaren arewa, that is Arewatawa kenan. Akwai kuma wanda ake ɓangaren, that is ɓangaren arewa, kudu, sai Jamus.
Akwai Jamusa.
Kaga ɓangare uku ne. To kaga kamar ni ina ɓangaren kudu. So amma ɓangaren kudun da nake, tunda ina da sarauta, daga tun sanda aka bani sarauta a gidan na aka bani award, ni tun daga nan na daina bambanta wai ko kana arewa ko kana kudu ko kana Jamus, in ce wai ina nuna bambanci wai don ba tare ba, saboda ina da sarauta, ina da sarauta kuma ina da award a gidan. To cancantan da nake da shi, to shi yasa bana zaɓin wai wannan shine wannan, wannan shine, don dukkansu duk kallon da za ka yi a gidan dambe, duk wani alfaharin da za ka yi da ɗan dambe ko kallon ka da ɗan dambe, idan baka supporting ɗin shi ba, babu abun da za ka yi ka sa shi farin ciki. To a ni a matsayina na Yusra Muhammad, kowane ɗan dambe a kowane ɓangare, I'm ready to irin like in supporting ɗin su, tunda ba yau na saba yi musu ba.
Mutane za su yi mamaki kina mace kuma matashiya, ga ki kuma cikin harkokin dambe wa'anda aka san maza ne suka fi yin wannan harkar. To me za ki ce ma al'umma?
Eh to, abun da nake son gaya ma al'umma shine, ka san shi ba mu da al'adan da ya wuce wannan. To sabida a dambe muna da ƙungiya, akwai manya sosai a cikin harkan dambe. A maza masu faɗa a ji kuma masu hanawa a ji. A kuma harkan dambe akwai mata kamar ire-iren irinmu, a kowane state akwai shi.
To ina jan hankali da su manyanmu wanda suke cikin harkan dambe maza. So dan Allah ina jan hankalinsu, idan akwai irin wani abun da ya zamto na kuskure a cikin harkan al'adunmu, dan Allah ina son wanda za su rinƙa sa baki a gyara wancan, a gyara wancan, a faɗakar da wancan saboda al'adarmu ta ci gaba.
To Hajiya Yusra, za mu so mu ji ta wace hanya ɗan dambe zai shigo harkar dambe? Zai sanar da ku ne ko wace hanya zai bi?
To ka san shi ɗan dambe yana da yanayin yanda yake shigan dambensa. Ka san wani ra'ayi yake sa shi shigan dambe. Wani kuma ganin al'adan haka, to sai ka ji shi ma abun ya burge shi, ya ba shi sha'awa, yana so ya shiga. Saboda harkan dambe shi babu wani yanda za ka yi ka shige shi. Idan ya burge ka, za ka iya zuwa. Idan ka kai namiji, za ka shiga. Ka san shi dambe idan mutum bai kai namiji ba, ba zai iya ba.
To kamar misali a kenan in mutum bai shiga dambe
In bai shirya ba ma ba zai iya ba. Saboda abin da ake magana, dambe harka ne na namiji. Ka san shi harkan dambe akwai tsararraka. Tsararrakan da shi ne kamar yadda na gaya maka, ɓangare uku ne. Duk ɓangaren da ya masa.
Za ka iya shiga Kudawa ko Arewata ko Jamusa.
Duk wanda ya maka za ka iya shiga. Kamar yadda na gaya maka, muna da manya kuma muna da ƙungiya. A ra'ayin wanda kake so ka shiga, a nan kungiyan za ka je ka tarar.
To da yawan mutane matasa za ki ga wasu sun gaji dambe tun iyaye da kakanni, wasu kuma za ka ga damben ne ya burge su kamar yadda kika faɗa suka shiga.
Akwai gada.
Akwai bambanci da na gado da kuma wanda ya shiga ya mai haye.
Shi na gado, kai ka san dama maybe iyaye da kakannai suna yi, akwai kuma wanda shi ya shiga a sama. To kaga ba za ka haɗa wanda ya gado da wanda ya shiga a sama.
To wajen samun nasara ta harkar wasa, domin wasanni an ce shi ikon Allah ne kawai, wanda ma bai iya ba in ya samu sa'a ko kuma a ce sa'a ce. So za ki ga cewa shi wanda ya iya damben da kuma wanda ya gada, za ku iya bambancewa wajen fidda gwani kamar wajen gasa da kuke saka musu?
Ka san shi dambe fa a ce maka sa'a ne. Akwai wanda yana ciki yau da gobe, yau da gobe, idan Allah bai mu wancan rabo sai ka ga ya faɗi. So abin sa'a ne.
To dai a lokutan baya za ki ga ɗan dambe suna jin ciwuka da dama. Amma yanzu na ga cewa idan aka ga mutum ma ya ji ciwo akan tsaida shi. Menene dalilin da ya sa aka kawo wannan dokoki?
To ka san a daɗe ana yi shine gaskiya. Idan ka ji ciwo akan harka aka bari ba a raba ba, ai gobe ba za ka dawo ba. A raban shine mafi a'ala. Idan akwai dambe, idan aka fara yin shi, idan aka ga inda ya kai a raba, a ba su ruwa. Ana rabawa a ba su ruwa. Idan kuma an gani ka samu jimuwa, ai ana kan rabawa sabida ka koma inda sauran energy za ka iya dawo da yamma. Akwai na safe, akwai na yamma.
Kamar akwai manyan 'yan dambe za ki ga sun shahara. Za ka ga cewa suna juya damben ya zuwa wasu garuruwa. Amma wasu ƙanana za ka ji ana kiransu da shagon wane ko wane na Aisha ko kuma autan na Aisha da sauransu kamar yadda na ji. Me yasa akan sa masu wannan laƙabi da wasu waɗanda ke damben kuma?
To ka san kowa da gwanin shi, kuma kowa yana da mai gidansa. Duk abin da za ka yi aka ce maka baka da mai gida, ai baka da mafaɗi kenan. So kowa yana da mai gida kuma kowa yana da mafaɗi. So shi yasa idan kamar yanzu kana mai gidana, to ai da kai zan rinka alfahari, saboda duk wani abu da ya taso, kamun in ce zan yi wani abu sai na nemi shawaranka. Ko kuma ko da baka nan, dole a min ya kirari da sunanka. To yana nan idan da sunanka, to ni ma yana iya yiwuwa in zo in samu na ƙasa da ni, to da ya mishi ya kirari da sunana. Idan wancan ya kawo ni, shi ma za a mishi ya kirari. So kowa da mai gidansa ai.
Za mu so mu ji dalilin baki kambun karramawa a gidan dambe kuma aka fidda ki a gwana cewa sarauniya wadda take a faɗin Najeriya. Ga kuma akwai mata da yawa da ke yin harkar dambe da kuma matan da ke zuwa suna kallon dambe. Amma aka ɗauko ki tsagwaram aka baki kambun karramawa, aka baki wannan lambar yabo ta cewa ke ce sarauniyar dambe. Me yasa aka yi miki haka?
To ka san shi girmamawa ko kuma shi kalman yabo ko kuma shi award da aka bani, ka san shi a rayuwa komai yana, akwai wa'inda na gaya maka akwai manyanmu a ciki. To manyanmu suna duba cancanta. Idan kin cancanci a baki, za a baki. Kamar yadda na gaya maka, kowane state muna da shi. A Kano akwai, Katsina akwai, Bauchi akwai, duk inda ake harkan dambe al'adarmu na Hausa.
Akwai sarakan
Akwai sarakan dambe a mata, a maza.
Maza da mata.
Maza da mata. So kuma kamar yadda na gaya maka, muna da ƙungiya, kuma ƙungiyar mu muna da haɗin kai sosai, saboda duk abin da ya faru ya taso ba za ki yi shi da ka ba, sai kin samu manya a cikinsu. So kamar yadda na gaya maka, mata muna da shi state by state. Wasu sun waye ni, wasu na waye su, wasu ba su waye ni ba. To amma yanzu abin da dama na so in sake yin gargaɗi wa mata da mu wanda muke kallon dambe, ina so in ja hankalinsu, saboda harkar dambe al'adarmu ne na Hausawa. Ya kamata mu mayar da hankali, mu sa hankali, mu kula da duk wani abun da zai kawo wa ci bayan wa harkarmu na al'adarmu. Ya kamata mu kokarta a ce mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu sa yanda al'adarmu zai ci gaba, wanda zai ba wa wasu sha'awa. Kamar yadda kwanaki abun ya burge ni sosai da na ga Bature a cikin harkan dambe.
Ya shigo shi
Ya shigo shi ma a dama da shi. So abun ya burge ni sosai, irin na so
To amma an ce abun bai bashi daɗi ba sosai saboda kamar an yi kisa gare shi.
Kai, An yi kisa gare shi, amma shi ma yana ba da wuta, saboda gaskiya damben shi ya burge ni. So amma a lokacin da ya burge ni, mata yan uwana ba su nuna mai soyayya ba. Mata kan suna zuwan gidan dambe ba ɗaya ba, ba biyu, kamar wa'anda ina son yi magana a cikin wa'anda mu aka baiwa sarauta, to gaskiya ba sa ƙoƙari.
Me yasa kika ce haka?
Abin da yasa na ce mata ba sa ƙoƙari, ina son mu haɗa ƙarfi da ƙarfe a ce ya kamata mu ma mata ana damawa da mu. Me yasa na ce ina son a dama da mu? Duk soyayyanki da ɗan dambe fa, to ki zamo wanda zaki bashi supporting. Amma kina bashi supporting a baki, ina son wane, wane ya buge wane, wane kaza kaza, duk ba soyayya ba ne.
To kamar ya zama ihu bayan hari kenan, tunda baya jin abin da ake cewa.
Soyayya na da ɗan dambe na farko a nawa, idan ka yi dambe ka burge ni, ko kuma ka yi abin da ya burge ni, ko kuma amma ba ka yi abin da ya burge ni ba, akwai cancanta.
To kamar wace irin cancanta ce?
Yawwa, ɗan dambe ba shi da wani sana'a idan ba wannan damben ba. Ɗan dambe bai da wani hanyar cin abinci na karuwa na rayuwarsa idan ba wannan damben ba. To amma a waldo a cikinsu akwai waɗanda suke business, suna kasuwanci, sana'a daban a wani gefe.
Wata sana'a.
To amma me da harkan damben nan ne ya samu ya je buɗe wannan sana'a, kuma iyayen shi da yan uwan shi, wani yana da mata da yara, a wannan harkan ne yake samu, kuma dukkansu suna da buƙata kamar yadda kowa a rayuwa yana da buƙata.
Suna da buƙata.
To amma soyayyanka da ɗan dambe, menene zaki yi ki burge ɗan dambe, ki nuna masa wannan son da ƙauna? Menene so da ƙauna? Ki bashi supporting. Kamar ni example, abin da nake wa ɗan dambe shine wanda na yi wa wasu a baya, a yanzu ma ina kan sake yi. Idan ina son ɗan dambe, to menene zan mishi in burge shi? Shine ni ina aiki kuma ni ina son mutane, zan kama hannunka kamun na kai ka sai na kai magananka. To akwai wane da wane da wane suna sana'an abu kaza na dambe na al'adarmu na Hausa. Ni hanyar da zan yi in taimake shi ne, ya za mu yi ka taimaki wane ya ci abinci? Kaga na kama ka, na kawo ka inda za ka ci abinci, ba za ka taɓa mance da ni ba. Soyayyan da zan iya maka kenan.
Tunda kin ƙara masa ƙwarin gwiwa.
Na biyun shi kuma, idan na shiga gidan dambe, idan ban shiga da kuɗi ba, in shiga da 100,000. Amma in ban shiga da kuɗi ban shiga da 100,000 ko dubu hamsin.
To me kike da su?
Idan na shiga da ɗan dambe, idan kika bai wa ɗan dambe, da wannan kuɗin zai yi amfani. Taimakon da zaki iya masa kenan. Kar ki ce kina jiran wai maza, dan maza sun fi mu liƙi mata. Mutum ɗaya zai manna 1,800,000 a gidan dambe, sama da haka, zai ba da mota a gidan dambe, zai ba da fili a gidan dambe. Me yasa mu mata ba mu da zuciyar yin haka? Sai dai ki nuna ma namiji kina son sa, na me kina son ɗan dambe. Menene wani soyayya ne zaki mishi ya ji daɗi wanda ba zai mance da ke ba? Shi yasa yau idan na shiga gidan dambe, zaka ga kamar irin wata babbar mace ce ta shiga gidan dambe.
To ai tunda ana ce maki sarauniya, dole su girmama ki ai.
Ba daga nan ba ne.
Akwai wata mu'ujiza daban.
Akwai waɗanda Yawa, akwai mu'jizan nan daban, akwai matan da suka kai ni, akwai wanda suka fi ni. To amma shi ɗan dambe yana buƙatan ka taimake shi, ka bashi supporting, ka nuna kana tare da shi, ka nuna al'adan nan kai ma kana cikinta. To kaga zai ji daɗi, gobe zai bai wa wa'yansu sha'awan su shiga harkar.
To Hajiya Yusra Muhammad, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa.
A duk da dai ana gwada mana lokaci ya yi halinsa, za mu so mu ji kiranki ga su matasan da ke dambe da kuma al'ummar gari. Da yawa al'ummomi suna fahimtar dambe kamar wasa ne haka, ba bugawa ake ba. A me za ki ce ma al'umma?
Dambe bugawa ake, dan baka kai namiji ba ma ba za ka iya harkan dambe ba. Wanda ya kai namiji shi yake shigan filin dambe. So kaga ko dambe kan ba ƙaramin abu ba ne. Yawa.
To akwai wata shawara ko kira da zaki masu 'yan wasa?
Ina da shawaran da zan yi wa 'yan wasa. Gaskiya ba zan ɓoye ba, 'yan wasa, ina son ku mayar da hankali, ku sa hankali a kallon dambe. Me yake kawo a buga ɗan dambe? Idan baka mayar da hankali ba, yanzu za a kada ka. Ko da yake an ce makashin maza, maza kan ƙarshe. To amma 'yan dambe, ina son ku mayar da hankalinku yanda kuka mayar da dambe sana'anku ne kuma al'adanmu ne na Hausa. Ina son ku mayar da hankalinku, ku tattara hankalinku a wuri ɗaya, ku mayar da hankalinku. Ina son wannan shine zama hanyar cin abincinku. Kuma ina roƙo ma mutane da suke zuwa kallon dambe, to don Allah a rinka ƙoƙarta a yi supporting ɗin dambe.
To masu kallon mu, Hajiya Yusra Muhammad kenan, wadda ake yi wa laƙabi da Murjanatu, wadda kuma ita ce sarauniyar dambe a nan Najeriya, a nan birnin Abuja ta Najeriya. Hajiya Yusra, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode sosai.
Masu kallon mu, duka duka a nan za mu jalin zamun wannan shiri, a madadin waɗanda suka ba da gudunmuwa ta ɗaukar hoto, Ibrahim Wisdom da kuma Ibrahim Sanusi Bakori da ke kan na'ura, da kuma dukkan wanda ya ba da gudunmuwa irin su Malam Umar. Ni da na shirya na gabatar, Misbahu Abubakar, nake cewa mu huta lafiya.
Sa maza rogawa. Allah la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Yau da gobe dai ni ka kallo, yau da gobe kayan Allah. Ba mai gama da sai lila. Daure nuna mai kayan gaba. Bi da mazan faɗa da gaba. Yaro bai haye ma da gaba ka zagi. Baba. Kauce yaro, kauce, kauce ma azaba Allah. Lahira gari ba nisa, kura baki buɗe.